Alhaji Muhammadu, barkanmu da sake kasancewa.
Barka da yawar haka, Rayanu.
Madalla, da wanne ka zo yau?
Wato Rayanu, tunda har a matsayinmu na 'yan Najeriya, 'yan ƙasa, muke magana akan abin da ya shafi ƙasa da 'yan ƙasa, muke magana akan mulki da masu mulki, ko sarauta da masu sarauta, ko siyasa da masu siyasa. Waɗannan kusan kashi 50 akan abin da za mu yi maganan nan akan harkokin duniya ne kawai. Akwai lahirar ciki, amma dai bari mu raba biyu, mu ce kashi 50 muna yi ne don gyaran duniya.
Haka ne.
To ya zama wajibi mu koma ma Rayyan mu kalli lahiranmu.
To.
Me yasa na ce maka haka?
To.
Yau kacokan maganar za ta tsaya ne akan addinin Musulunci.
To me ya faru?
Tunda Allah ya yadda mu ba da shawara, Allah ya yadda mu yi wa'azi, Allah ya yadda mu yi jan hankali, Allah ya yadda mu yi nuni, Allah ya yadda kuma mu faɗi gaskiya, kuma ko da akan kanmu ne.
Na'am. A ƙwarai da gaske.
To wannan magana taka ce, sarkin musulmi mai girma, mai alfarma, Muhammad Sa'adu Abubakar.
To. Na uku.
Na uku.
Madalla.
Ya mai girma, matuƙar ka yadda da wannan rawanin da ke kanka da title ɗin da ake kiranka na sarkin musulmi.
Kuma ka san musulmin ba na arewa ne ba fa.
A ai an ce na Najeriya, ai ba maganan musulmi, ai ba arewa ba ne.
Gwamnan Sokoto sai taɓa baka je mutanen can ƙasan Yarbawa ne ma suka ce a hirɗin shi ba.
Shi isa ai nake so ni yanzu abin da na zo ba taɓa shi zan ba.
To.
Za mu gyara kanmu ne mu da shi domin mu tsira da mutuncinmu rana gobe kiyama.
To me kake so ka ce?
Ya mai girma, ya kamata ka shigo cikin harkokin addinin Musulunci, musamman ta ɓangaren malamai masu wa'azi, malamai masu hawa mumbari, malamai waɗanda suke da irin fahimta daban-daban.
Na'am. Kowa da fahimtar.
Ban ce ka ce za ka hana wani yin fahimtar shi ba, ba haka nake nufi ba. Amma akwai gurin da ya kamata dole a tsaftace shi.
To hana wani fahimtar shi ma ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Domin ma ai la ikraha fiddin kada ta bayyana rushd min al-ghaib. Zuwa malamai sun san wannan. Ban zo a layin malanta ba fa. A na zo ne a layin mai ƙaunar ka, mai son mu tashi rana gobe kiyama mu gan mu a tutar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu samu tsira.
Na'am.
Marayanu.
Na'am.
A baya mun san cewa shi kan shi wa'azin akwai matakai da mutum yake kaiwa kafin ya fara wa'azi. Matakai.
Kwarai kuwa.
Bayan furu'a da littattafan hadisi da fikihu da duk wani tajawid da duk abin da ake nema sai ka tara. Sannan ya Yawwa, shine ce matakai ai ba ɗaya ba ne, wajen 14 ne.
Mataki. Ka san ban tare numfashinka ba, lokacin mulkin Malam Nasiru da ya ji abin yayi yawa ya so ce to ba ma wanda zai ƙara wa'azi sai ya ba da lasisi.
To wannan gara shi siyasa ta sa yayi wannan. To wannan muna yi ne saboda Allah, saboda addinin Musulunci ya tabbata a wurin da Allah ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Na'am.
Dalili na biyu. Dalilin na uku shine ba zai taɓa yiwuwa ba a addinin Musulunci ba inda aka karantar da cin mutunci, ba inda aka karantar da cin fuska, ba inda aka karantar da tozarci.
A to ko wanda baya musulunci ma musulunci bai daka mutuncin.
Shi yasa na ce ai addinin Musulunci to tun da ba a karantar da kai ba, ai ba za ka yi ma kowa ba.
To.
Irin waɗannan malaman, to ko da takunkumin kura za ka sa musu, ya kamata ka sa musu shi. Matuƙar aka auna kai har da shekaru fa aƙalu sai cikar hankali a harkar wa'azi, sai an tabbatar kana da cikakken hankali duk da ka yi karatun, duk da shekaru da cikar hankali. Mai girma, mai martaba sarkin musulmi, wallahi specific wannan episode ɗin ni a matsayina na jikanka, almajirinka, wanda ike rayuwa ƙarƙashinka na hukuncin sarautar da aka naɗa maka na sarkin musulmi. Dan yau fan kace kaga wata fa azumi zan ɗauka.
Kwarai in ya faɗa.
Yana daga cikin five pillars na addinin Musulunci.
Na addini.
To kada kasance shi kaɗai ne aikinka, ka ce kawai an ga wata a ɗauka. Kar ka kasance ya ce shi kaɗai ne aikinka.
Me kake so yi shi?
Ya zama wajibi ko dai ya kafa ko hukuma zan ce ko kwamiti zan ce, kamar yadda yake da kwamitin tantance ganin wata, to ya kafa irin wannan na tantance mutanen da ya kamata su yi wa'azi. Sannan a fitar da jadawali da tsari na yadda In ka ƙetare wannan, in ma lasinsa aka baka, ƙwace.
To.
Akwai abubuwa da yawa wanda ba zan faɗe su a irin wannan ba, domin ba na zo goyon bayan wata ƙungiya ko sukar wata ƙungiya ba ne, ban zo don haka ba.
Na'am.
Ban hana kowa ya fahimtarsa ba, Amma a cikin aikin ne haramun ne ka kalli fuska.
Fahimtarsa haka.
Yanzu an wayi gari za ka samu ƙaramin mutum ne, yaro mai ƙanƙanuwar shekaru, sai ya samu wani babban mutum mai shekaru kunnen jaki, kuma sai ya magana a kansa.
Ko ya shi jikin wata mace a tuɓe sai ga ya saka.
Ko ya ɗauko hoton wace mace sa wani ya rungume ta, ya yi magana a kansa. Ko kuma sun ma kusan daina barin kira ga hanyar Allah, sun koma raddi raddi. Ya mai girma sarkin musulmi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan maganar ina son ka jita, kuma ina son duk wanda ya jita ya taimaka ya gangara da ita ta kai kunnensa, domin saƙo ne na Allah, na Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ballig anni walau aya. Kuskure ne, ba daidai ba ne a ce a addinin musulunci an daina kira. Yanzu an bari abokan zamanmu suna ɗaukar wanda kake ganin cikakken musulmi ne aka haife shi cikin musulunci, ana ɗauko shi a wanke shi a ce ya koma abinda ba mu taɓa ji a baya ba. Ba na so in faɗa in ce wai a'a musulmi ya koma kirista. O'o, dama duk wanda Allah ya shirye shine shiryayye, amma akwai sakaci irin namu ko na tsarin da muke bi, wanda Allah ya tsara mana rayuwar mu tun daga farkonta har ƙarshenta, babu mai tsari irin wannan in aka zo wajen kyau.
Haka.
To sarautar nan da kake da ita, in ka yadda kai shine sarkin musulmin, kuma in ka yadda mu ci gaba da ganin ka a matsayin sarkin musulmi, to kar ka kasance aikinka ya keɓanta ne kawai a ce an ga wata a ɗau azumi.
To.
Ko kuma in wani abu ya bijiro ka ce a azumi. In ka duba, ya mai girma sarkin musulmi, ran da duk kake ba da irin waɗannan fatawoyin na a tashi da azumi a kaza, kashi 85 ba sa yi, saboda aikace-aikacen ya keɓanta a wani gefe, an bar ƙwariyar cikin abin da ya kamata a zo a yi aiki, an mai kallon shakulatin ɓangaro, ba a damu da abin da wai yau mutum ya hau kan mumbari yana yin maganar da take ɓatacciya ce kawai, gaba ɗayanta ɓatacciya ce, kuma musulmi ya tara. Kuma musulmin nan a cikin kashi 100, bari in yi adalci, kashi 50 jahilai ne.
A waɗanda ya tara.
Eh.
To.
Saboda na farko, ko dai tsoro ko rashin sani ko cika ido, ba sa iya jama mai wa'azi linzami a lokacin da ya zo fagen yin kuskure.
To.
Kuma babu wanda ya wuce ya kuskure komai iliminsa, sannan kuma babu wanda ya fi ƙarfin a yi masa gyara idan ya kuskure, idan abin ya shafi shari'a ta addinin musulunci.
A ƙwarai.
Ya mai girma, billahi la ilaha illa huwa, muna kwana da baƙin ciki, muna tashi da baƙin ciki a irin yanayin da muka tsinci kawunanmu akan harkar malanta da wa'azi da furuci da kuma raba gidan da Allah bai yadda a raba ba. Kaɗan kenan, akwai part 2, amma wannan shine na farko. Ina fata, ina roƙo don girman Allah, wanda yake da hanyar tura wannan saƙon ya tarar da mai martaba sarkin musulmi, idan yana buƙatar in faɗi abin da ba zan iya faɗa yanzu a media ba, don Allah a gayyace ni.
In ya ce ka je za ka To shi.
In ya ce zan je. Zan kuma rubuto abubuwan da nake ganin kuskure ne a harka addinin musulunci, kuma hakkin shi ne ya yi magana ya gyara abin, ya taka ma abin burki, ko za a ci ƙasa kan wahala.
Dole ne.
Dole ne.
To.
Na gode, Allah ya sada mu a kashi na gaba.
To madalla. Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Sunana Arayyan Musa Lere nake zama lafiya.